Sunana Abubakar Izala, kuma ni nake shugabantar ƙungiyar Atiku Foundation North East.
To Abubakar, yau ga ka a kafar Voice of Arewa VOA. Menene ya kawo ka wannan kafa?
Abubuwan da ya kawo ni wannan kafa suna nan da yawa, amma da farko dai na shigo ne in wayar wa matasa 'yan uwana kai akan tafiyan shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, shugaban ƙasa mai jiran gado in Allah ya so ya yarda 2023, kuma shugaban demokradiyya na Afirka gaba ɗaya.
Kamar wace irin wayar da kai kake so kai musu, musamman ma a daidai wannan lokaci?
Kwanakin baya akwai wasu ƙungiyoyi da suka yi wani taro wanda suke cewa ba su son mutumin da ya wuce shekara 70 ko kuma shekara 60 ya mulke su a ƙasar nan. To wannan dalilan shi ya kawo ni wannan kafa ɗin domin in kira da matasa 'yan uwana akan Najeriya yanzu tana neman mutumi ne mai capacity, mutum ne wanda ya san harkan administration, mutumin da ya san harkan tattalin arziki, mutumin da ya san harkan tsaro, mutumin da ya san harkan yadda zai dawo da ilimi. Shine ba wanda muke ganin zai iya kawo mana wa'innan ci gaban da wa'innan abubuwan in ba shi mai girma Wazirin Adamawa ba. Domin yanzu in aka ce za a ba wa matashi da bai goge ba akan wannan harkan, Najeriya yadda take faman ta durƙushe, inda Najeriya take faman ta durƙushe irin abubuwa da jam'iyyar APC ta zo ta yi, to in aka ce an ba wa matashi ne ba zai iya dawo da Najeriya cikin hayyacinta ba. Har mu matasa da bamu da aikin yi da wa'inda kuma suna da aikin yin ma salarinsu ya yi kaɗan, a saisaita abubuwa, a zaunar da ƙasar nan lafiya, matashi ba zai iya yi ba sai mutumin da ya goge a harkar abubuwa da na ƙirga a bayan nan. Sanin kowa ne Najeriya yanzu an kai matakin da ana faman raba ƙasar nan. Su Yorubawa suna faman su yi ƙasansu na Yoruba, su Inyamurai suna faman su yi, 'yan arewa ma wasu sun fara cewa a rabe ɗin. To ka kalla muna neman mutumin da zai iya zuwa ya dunƙule ƙasan ƙwaya ɗaya, ya mai da ƙasan ta dawo kamar yadda take da, uwa ɗaya, al'umma ɗaya.
Amma za a yi mamaki a matsayinka na matashi kana zawarcin wani dattijo, wadda saɓanin za a yi tunanin cewa ko za ka yi zawarcin matashi ne ɗan uwanka wadda da jini a jikinsa zai tafi da kai, sai gashi kana zawarcin wani dattijo kan cewa shi kake buƙata ya riƙe shugabancin ƙasar nan. Ba ka gani ku matasan har zuwa yanzu ba ku da rawar da za ku taka kenan a ƙasar?
Muna da rawar da za mu taka, amma babban abin da ya sa nake zawarcin shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya zo ya tsaya takara, shine mutum ne da ya goge a lamurka abubuwa da yawa. Zan baka misali, mai girma Wazirin Adamawa ya goge ga harkokin da zai kawo wa Najeriya ci gaba, a bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Misali, lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya ƙirƙiri wasu masana'antoci ko kuma wasu ministry da an ɗeba matasa iri na aiki, wanda har yanzu matasan suna amfana da wannan ma'aikatan, kuma iyalansu suna amfana da shi, suna alfahari, suna zaune lafiya da iyalansu. Misali, zuwansu lokacin da suke gwamnati ana ta cece-kucen ana cin hanci da rashawa a Najeriya. Ya ce to ba wani hanya da za a yi domin a gusar da wannan cece-kucen sai dai a ƙirƙire wani hukuma da zai yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya ƙirƙire EFCC, ya ƙirƙire IPC. Wa'innan ma'aikatoci guda biyu ya ƙirƙire su ne domin su kauda cin hanci da rashawa. Kuma shi mai girma Wazirin Adamawa a gwamnatinsu still ya kawo harkan sadarwa. Harkan sadarwar nan wanda yanzu birni da karkara da duk inda ka shiga harkan sadarwa ba inda ba a amfani da shi. Za ka shiga ƙololuwan karkara za ka samu mutum yana riƙe da wayan salula yana amfani da shi. Wanda a cikin mutane miliyan 200 da muke da shi a Najeriya, ba mutum da bai wuce kashi 1 ne ba su amfani da wayan sadarwa ba. To ka kalla wannan ya kawo, ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Misali, akwai wanda su sana'ansu sai da harkar sadarwar ne, akwai wanda su kati suke sayarwa, akwai wanda layi suke sayarwa.
Matasa 'yan uwana sun samu aiki sanadiyan wannan abu ba adadi, sun fi mutum miliyan 50 wanda ta hanyar sadarwar nan kaɗai suke cin abinci. In ka dawo kuma gefen gwamnati, ba ƙaramin revenue federal government take generating a harkar sadarwa ba. To ka kalla, mu matasa muna buƙatar mutumin da zai nuna mana abun da za mu yi. Duk da muna da rawan da za mu taka, amma ba mu goge ba, muna neman waɗanda za su suka goge su sa mu a gaba, domin mu ma in muka zo karɓan wannan madafun ikon mun riga mun goge, mun san ya za a yi mu lura da 'yan Najeriya da talakan Najeriya.
Amma fa kar ka manta gwaninka watakila sanin da ya yi wa Najeriya, yanzu duk al'amura sun sauya. Idan ka duba ko shugaban da yake kai yanzu, an yi masa zaton cewa idan ya zo a kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, duk da cewa yanzu ma ba za a rasa haƙar da ta cimma ruwa ba, amma har zuwa yanzu kana ga talakawa da ma wasu daga cikin 'yan Najeriya na kuka dangane da rashin iya shugabancinsa. Ta ina ku kuke gani wannan zai iya cimma burinsa ko kuma burinku, musamman ma na wadata al'ummar da ke Najeriya sama da miliyan 2?
Na gode da wannan tambayan kuma na ji daɗin wannan tambayan. In ka lura, shi gwanina ɗin, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, bai daɗe da barin system na Najeriya ba, kuma duk abubuwa da yake yi, duk abubuwa da shi mai girma Wazirin Adamawa yana mai da hankalinsa a kan gwamnatin Najeriya. Misali zan baka, waziri sun bar gwamnati shekara 16 ne yanzu ake nema ko 17 da barin su system, amma bai hana mai girma Wazirin Adamawa ba, duk abu da yake gudanuwa a Najeriya za ka kalla ya fito ya yi sharha a kai, ya san me yake tafiya a Najeriya. Zan baka misali, gwamnatin APC da shi shugaban ƙasa Buhari ya je wani taro a America wanda ya ce matasan Najeriya su 'yanci ma zaune ne. Mai girma Wazirin Adamawa ya ce shi sanin da ya ma wa matasan Najeriya ba 'yanci ma zaune ba ne, domin matasan Najeriya sun yarda da su tashi su nemi abun kansu. Shi ya sa ma ya kawo kamfanoni da matasan Najeriya suke amfana. To ka kalla irin wannan abubuwan, bai cire kansa a gwamnatin Najeriya ba. Duk abun da gwamnati take yana ƙoƙarin ba ta shawara. Misali, gwamnatin Najeriya ta ce za ta gyara matatun mai wanda ya ci maƙudan kuɗi dalan Amerika biliyan 1.5, wanda shi mai girma Wazirin Adamawa ya ce a wannan ba mafita ba ne a Najeriya. Mafita abun da talakan Najeriya yake so, kuɗin nan da za a ɗauka a yi masana'antu, a sa su a harkar noma. Domin man fetur na Najeriya, ko kuma in ce man fetur na duniya, tana dab da ƙarewa nan da shekaru kaɗan. Ana amfani ne yanzu da technology, abubuwan solar. Yanzu ko motoci da ake yi a Najeriya, akwai wanda shi yake zana motoci, wanda ya kawo motoci da za a yi su da electronic, za a yi su caji za a yi. To ka kalla maganar man fetur a duniya ana fama a ajiye shi, kuma mu Najeriya muna ɗaukan maƙudan kuɗinmu muna sawa a tayar da matattun refinery da muke da shi, wanda su NNPC ɗin sun shaida akan in an tayar ma asara za a yi. To mai girma Wazirin Adamawa ganin fa ba ma shi yake mulkin ba, ya ce to amma talaka yake dubawa, talaka abun da suke buƙata a je a yi amfani da kuɗin nan ta hanyar da ya dace. Zan sake baka misali akan tsaro da muke ta fama da shi a Najeriya, wanda a kullum shi mai girma Wazirin Adamawa yana fitowa ya maganar tsaro, wanda mu koma baya 2014, mai girma Wazirin Adamawa yana jam'iyyar APC, wanda da su aka yi gwagwarmayan kawo jam'iyyar APC. Amma mu jihar Adamawa da Yobe da Maiduguri muna fama da rashin tsaro na ta'addancin Boko Haram. Yana fa jam'iyyar APC fa, bai ga wai jam'iyyarsa na APC tana adawa ba. Ana mulkin jam'iyyar PDP a jihar Adamawa, lokacin Bala James Ngilari ne gwamna a jihar Adamawa. Tsaro ya tsananta a jihar Adamawa. Mai girma Wazirin Adamawa ya ce a'a, ba zai yadda talakan Najeriya da talakan jihansa ya samu illan ta'addancin nan ba, dole ya ajiye wani abun siyasa ya dawo ya taimaki talaka. Ya ɗauki maƙudan kuɗinsa ya sami gwamnan jihar Adamawa ya ce ga kuɗin nan a inganta tsaro, a tsaida wannan tsaro.
Nan da kwanaki kaɗan fa da mai girma Wazirin Adamawa ya shiga wannan abun, tsaronmu ya daidaita, wanda da ana tunani 'yan Girei sun gudo sun shigo Jimeta, 'yan Jimeta suna faman gudu su tafi Gombe, daga Gombe a yi Zaria, Kaduna, Abuja, ana ta gudu, wanda duk manyan jihar Adamawa ba babba da bai gudu ba a jihar Adamawa, wanda har ya kai ya kawo airport namu ba mu da jirgi da zai ɗauke mutum. Haka in ka je tashar motoci babu moton da zai ɗauke mutum, tsaban gudu da ake. Amma mai girma Wazirin Adamawa bai ma ƙasa, ya dawo ya ce jihansa da al'umman jihansa sun fi masa komai, dole ya tsaya ya kare rayukansu da dukiyoyinsu. Ya zo ya tsaya shi da aka kori Boko Haram a jihar Adamawa, wanda sun kama local government kusan bakwai zuwa takwas, shi da ya tsaya aka kore su. To ka kalla irin wannan mutanen su muke buƙata a Najeriya, domin yanzu tsaro ya lalace a Najeriya. Kusan ko ta ina ka fita ana samun ƙalubalen tsaro, mu especially mu arewacin Najeriya. Domin yanzu ba baka isa ka fito gidanka ka ce za ka je wani guji ba, kana tunanin anya za ka je ka dawo lafiya. Tsabar lalacewan tsaro ya kai tun ana bibiyan talaka har ya kai su masu madafan ikon ana bibiyan su. To muna neman mutumin da zai zo ya gyara mana harkar tsaro, ya bunƙasa mana tattalin arzikin ƙasa, ya kawo mana hanyoyi na ilimi da muke so, domin mu a arewacin Najeriya muna da ƙarancin ilimi, wannan sanin kowa ne. Kuma a yanzu 'yan bandit suna faman hana ɗan talaka ya karatu a Najeriya. Kuma shi mai girma Wazirin Adamawa bai yarda da wannan abun ba. Ko a kwanakin baya da mai girma Wazirin Adamawa ya kawo ziyara jihar Adamawa, ya zo ya bunƙasa wasu kamfanoni ne wanda zai ba wa talaka ci gaba da kuma bunƙasan tattalin arzikin ƙasa. To kaga no need wai mu ce wai matashi ne. In aka ba matashi ba zai iya riƙe ƙasar nan ba. Shi mai girma Wazirin Adamawa ne kaɗai zai iya saisaita ƙasar nan, ya dawo da martaban ƙasar nan kamar yadda yake faɗa kullum domin talaka yake, kuma mu mun san domin talaka yake. Duk wanda suke kewaye da shi mai girma Wazirin Adamawa suna talaka, 'ya'yan talakawa ne, kuma shi yanda yake alfahari ɗan talaka ne, kuma ɗan talaka yake taimakawa. To kaga ba za mu yi wasa da wannan daman ba mu ce shi mai girma Wazirin Adamawa ya girma, a'a, shi muke buƙata. Kuma ina mai gaya al'ummar Najeriya, mai girma Wazirin Adamawa mu muke buƙatan shi yanzu. Mun shirya tsaf domin ba shi gudunmawa na tsayawan shi takara, kama daga tiket na tsayawa har zuwa kamfen, mu mun ɗau mu za mu yi. Kuma har in mai girma Wazirin Adamawa bai amsa wannan kiraye-kirayen da muke yi ba, mun shirya tsaf domin kai shi ƙara, domin shi kaɗai ne muke da yaƙini 100% zai iya fitar da mu daga cikin ƙangin da jam'iyyar APC ta zo ta jefa mu a Najeriya.
To Allah ya kyauta.